Doka ma da naji an yi wai ba za ka tofar da yau ba, idan ka tofar da yau za a yi maka tare 25,000. Ina jin tana nan a jarida za ka gani. An ce wannan fili na hukumar makaranta ne, filin nan na wannan mutane. Ko? Amma abin mamaki, sai ga jiya majalisa jiya ta yi doka ta ce ta maiwa da wannan fili makaranta. A jiya aka yi dokar. To idan muka kallaci al'amarin, sai mu mai da shi fim ɗin nan na India na Amita Andakanu.
Ban gane ba.
Andakanu shine hukunci kafin laifi. To ai idan ka lura cewa suka yi wancan filin hukumar makaranta ce take da ruwa da tsaki, ba su suka tura a harbi mutane ba, su suka tura a rushe ba. Kuma ba a tabbatar da filin na hukumar makaranta ba ne, sai jiya aka yi doka a majalisa aka ce a miƙa wannan fili.
Wato wannan al'amarin dai akwai ɗaura koyi a cikinsa.
To ni ba taɓa ganin Andakanu a ƙasar Hausa ba. Abu da ya faru a Rimin Zakara ko? Ai gwamnati ta fito ta ce ba ita ta je ta wannan aiki ba, hukumar makaranta ce ko?
Gaskiya ne, babu ruwansu ba.
To kwamishinan yaɗa labarai kuma ga wata magana da yi. Ya ce wai yunkurin yan ɓata gari suka yi akan ma'aikatan jami'an tsaro ko?
jami'an tsaro
Shi ya jawo mutuwar wasu daga cikin mutanen wannan unguwa. To su waye ɓata garin? Masu gidajen da aka je aka rusa, ko ko a'a wani guri daga wani guri ɓata garin suka zo, ko ko 'ya'yan masu gidajen ne ɓata garin? Sannan ita wannan magana da take karo da juna.
To.
Me ya faru? Ga bayanin gwamnati a baya, ga kuma bayanin kwamishinan yaɗa labarai a yanzu. A gane fa cewa Kano masu hankali ne, Kano wayayyu ne. Matan malam da ta je gun boka, ya ce duk ki gama abinki, kihiya ce da ya gata nan. Sai ta nutsu ta ce in kwazancen ka gaskiya ne boka, na dawo hanyar ka.
Garba Kora Dawakin Kudu ya ce ko dai girka ko riƙiya, cikin biyu akwai buƙatar ɗaya domin a yi a juya daga baya a sauya. Ya ba al'ummar jihar Kano mamaki na rashin maki batun da yake kan jawabin da ya ce ya ji sun fito daga bakin kwamishinan yaɗa labarai na Kano kan hallaka rayuwar mutanen Rimin Zakara, har da batun dokar zubar da yawu a Kano da tara naira 25,000. Abin da Garba Kora yake faɗin, babu shakka ya mamaki kan wannan al'amari.
To abin da yake bani mamaki, abu da ya faru a Rimin Zakara ko? Ai gwamnati ta fito ta ce ba ita ta je ta wannan aiki ba, hukumar makaranta ce ko?
Gaskiya ne, babu ruwansu ba.
To kwamishinan yaɗa labarai kuma ga wata magana da yi. Ya ce wai yunkurin yan ɓata gari suka yi akan ma'aikatan jami'an tsaro ko?
jami'an tsaro
Shi ya jawo mutuwar wasu daga cikin mutanen wannan unguwa. To su waye ɓata garin? Masu gidajen da aka je aka rusa, ko ko a'a wani guri daga wani guri ɓata garin suka zo, ko ko 'ya'yan masu gidajen ne ɓata garin? Sannan ita wannan magana da take karo da juna.
To.
Me ya faru? Ga bayanin gwamnati a baya, ga kuma bayanin kwamishinan yaɗa labarai a yanzu. A gane fa cewa Kano masu hankali ne, Kano wayayyu ne.
Kuma ma Alhaji Garba, in ɓata garin ake magana, ai an san waye babansu.
Ai ma tukunna mu abin da muke kokawa mutanen nan, unguwar nan ba unguwar mu bace, ni da kai Kabiru da mutanen gari ko?
Gaskiya.
Amma muna bai Abba shawara ne. So da yawa an mun yi maganan nan, wasu ma ɗauka suke mukiya ne. Mu ba adawa muke wa Abba ba, makoma muke nuna masa mai kyau, domin ita wannan duniyar tana da ƙarshe. Tana da
Mata'un qalil ce, haka aka kira ta, mata'un qalil.
Yawa. To idan har muna ƙaunar Allah da ci gaban ƙasa, idan muka kallaci hannu muka samu kanmu da rayuwar da muke aikatawa, akwai buƙatar mu baiwa junan mu shawara, ko mutum yana so ko da baya so.
Gaskiya.
Idan har gwamnati da za ta ceto ɗan adam ta fidda shi daga mummunan halin da yake ciki, au haɗari yayi a titi, au ruwa ne ya cinye gidansa, au gobara ce ta ƙona gidansa, duk waɗannan abubuwa constitution da doka ya yarda cewa ka tafi ka taimaki wannan mutumin, sai ya zama kai kake kashe shi, kai kake ruguza mar dukiyar. Maimakon in fa Allah ma ya saukar da wata waƙiya, Allah ya rusa mar, ko wata masifa bisa kaddara da Allah yake saukarwa ko?
Wato Alhaji Garba, wannan shine dai abin da ake cewa rainin hankali, ka sai rogo ai ma gyara da dankali.
To ai ni abin da nake gani kamar ma wata kalma da kake nake kakkarewa, kusan ni ka kusan kai ni kan wannan kalmar yanzu.
Ban gane ta ba.
Cewa ko dai addu'ar mutanen nan na bakin kasuwar masallacin Idi da suke ta addu'a ita take fada wannan gwamnati ake samun irin wannan azar da azaliya. Domin yanzu wata doka ma da naji an yi wai ba za ka tofar da yau ba, idan ka tofar da yau za a yi maka tare 25,000. Ina jin tana nan a jarida za ka gani ko?
A sai yanzu ka fara gane wannan magana, Alhaji Garba.
Wallahi ni yanzu na fara ina jin abin naka ta kalmar boka. Daga ina ka zo, ina za ki?
Ka san ina bugun ƙasa na kansa ji da bayara taurarin nari da kirabi dai ina son su.
A'a, na ka fara jan hankali na.
A san matan malam da ta je gun boka. Ya ce duk ki gama abinki, kihiya ce dai gata nan. Sai ta nutsu ta ce in kwazancen ka gaskiya ne boka, na dawo hanyar ka. Ka ga yanzu misali Kabiru. Dan Allah yanzu Kabiru, don Allah mu dubi kanmu, mu dubi Allah. A gari irin Kano wai mu rasa dokar da za mu yi. Gwamna mai ci Abba Gida, wallahi Abba yana ba ni to ba za a yi mura ba. Mata masu ciki da suka saba tofe tofe, ya za ka yi da su?
Sai a hana su fita, ina jin ko?
Masu alsa, yau duk inda ka ga mai alsa yawunsa baya daɗi a bakinsa, sai ya tofa zai zauna lafiya.
Subhanallah.
Ya za ka yi da shi? Sannan kuma duk wani abu da yake tarin tashin hankali a jihar Kano, kar a tofar da yau. To ai baka san wani abu ba. Yanzu dai kaga a Kano ba za a atisha ba kenan yanzu.
Ko kuɗin shiga ake nema ne, Alhaji Garba?
To ai ko kuɗin shiga ake nema a kirkiri wani abu. Am ina ruwanka da mutanen ma ba za su tofar da yau. To yanzu ni gani nake fa kaman Kwankwaso ake wa makarkashiya a ƙasar nan.
Kamar ya?
To in ba makarkashiya ake wa Kwankwaso ba, an yadda gwamnatin nan Kwankwaso da ya kawo ta, Kabiru, ka saurare ni da Allah Kabiru. An yadda Kwankwaso ne jagoranta, an yadda Kwankwaso ne uba a wannan tsari. Kwankwaso yana so ya zama shugaban kasa. Yanzu yan Najeriya, in Kwankwaso ya zama shugaban kasa haka zai dinga rusa gini, ya dinga harbin mutane.
A yaushe zai mulkin ƙasas?
Sannan a waye gari a ce yawu ma ba za a tofar ba.
Yaushe zai mulkin ƙasa, Alhaji Garba?
Ni a wannan na Allah ne, muna sa masa rai, kuma ni ina daga cikin mai roƙon Allah ya zama shugaban ƙasa a Najeriya.
In wa ya gama?
Kowa ya zai gama ya gama, Allah ya bai Kwankwaso. Ni ai misali nake baka, ka biyo ni Kabiru. Shin Abba wai mashawartansa masu bashi shawara a wannan gwamnati, wai shin suna bashi shawarar ne ko a'a in sun bashi tasa yake yi, tasa ta kansa, ya yarda da kansa cewa shi baya kuskure yake aikata?
Ɗauka ne kawai ba a yi.
Dan Allah Kabiru, mu ji tsoron Allah. Wannan lamari na Rimin Zakara, ai na ga sarki ma ya je ko Sunusi Lamido Sunusi ko?
Anya ni dai ina jin wannan dai na kama tsohon bayani ne ko sabo ne?
Ko da sabo ne ko da tsoho ne dai, na ji ina bayani akan al'umma cewa bai kamata a yi musu haka ba, kuma abin da aka yi ya bai fi ƙarfin su su tare su gyara ba a tsakani ko? Ai ina jin ma an ce ma yana umara ya dawo ko kuma yana can ne, wannan tsohon labari ne. To in ma menene dai, in ka kallaci wannan bayani a nan sai ka yaba Sunusi Lamido Sunusi, ko ba ka ganewa?
Dan me zan gode mai?
Don ni zan gode masa domin yayi abin da ya kamata a gode masa. Idan ka zama shugaban al'umma.
Ka je inda ya Allah wadai da kisan da aka yi?
Ka ji a to ai na ji furucin da kalmomin da yayi, ko da bai Allah wadai ba, bai nuna ya goyi baya ba ai.
Aka yi gobara ba ya maka jaje ba?
An yi jaje mana, ai ka lura da abin da nake faɗa, kar ka ɓata wannan al'amari.
To Alhaji Garba.
Ka yi haƙuri Kabiru. Mu ai mashawarta ne, mu ba maɓatawa ba ko? Idan mu muke yi aka ce mu gyara, ai ba zalunce mu ba.
Haka ne.
Saboda idan wani yana yin ba daidai muka ce ya gyara, ai ba mu zalunce shi. Ruwansa ne ya ɗauki maganar da muka faɗa, ruwansa ne kuma ya rabu da mu yi abin da zai yi, ko ba ka bane?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma a shawarci, a kallaci matsayin al'umma. Mutanen nan ga bidiyo nan ana turawa. Lokacin da aka tura bidiyon nan da ake yin ta'aziyya, ana haƙa kabari, ana sutura, kalaman mutanen gurin kawai da yadda ka kallaci mutanen gurin kawai, ya Abba zai da wannan bala'i? Ina gwamna zai kai wannan zunubin? Ko kana so ko baka so, a ce dan gidan Abba Gida Gida ake haƙa rami za a binne wani ya harbe, ina zuciyar Abba za ta yi daɗi a duniya? Mulkin nan fa cewa aka idan ka yadda a gwamnatin kai mulki zakara kaɗai ɗan tsako ya mutu ba ta hanyar da ta dace ba, bisa kuskurenka da gangancinka kai mai mulki, Allah ya ce karka dosa, karka doshe shi da wannan mulkin naka. To yau gashi ɗan adam musulmi, ƴaƴan musulmi su ne suka samu kansu a wannan hali, amma sai ka ji zance wacce ma'aikata abin da za ta faɗa daban, ma'aikatar land ta ce kaza, ma'aikatar yaɗa labarai ta ce kaza. To ma su haɗu su yi magana guda ɗaya mana, ku kulla kanku ma in ba ku gane ba sai ku rubuta takarda ku ce mu tsaye da magana ɗaya. Ni in na tashi na ce kaza kawai, tun da ni ne kwamishinan yaɗa labarai, daga wannan maganar kawai ni kuma magana.
Kai da ka kalli wannan jawabin kenan, mai ja hankalinka ko mai baka mamaki?
Abu wato wasa da kwakwalwar mutanen Kano da kwakwalwar al'umma wadda suke da hankali da tunani shine ya fi ɓata mare daga ƙarshen nan kuma. Ai tun da kaddara ta faru, Allah ya saukar da wannan masifa ta bayyana, ko in ce wasu mutane sun taru sun yi abin da suke so kafin su ga kuma abin da ba sa so, domin Allah yana nan a
Ko fa wannan abu kawai wasan kwaikwayo ne, wani darakta ne daga gefe ya tsara ya ɗauki 'yan wasa suka aiwatar.
To kaga, to yanzu dan Allah dan Annabi, da wace fuska za mu kallaci wannan lamari? Da wace fuska?
Yanzu haka ta taɓurzar da ke faruwa tsakanin Naja'atu Muhammad da mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu.
To ita wannan kalma a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC tsakanin Ribadu da Hajiya Naja'atu, babu abin da za mu ce ni da kai illa mu ce kawai Allah ya daidaita su.
Kan Alhaji Garba, ka yaga min riga tsakiyar taro kuma sannan ka ce min ana tare.
To wannan al'amari ne wannan tsakanin su kar ta san kar. Shi in bai yi waccan maganar ba, idan matakin ƙara da shari'a.
Zai kai ƙara ne ko ta janye, ita kuma ta ce ba isa ba, daga nan a kai ta kotun koli.
To sai ya kai ta kotun kolin, ya kai ta, ai yana da haƙƙi, ta zalunce shi in dai ƙarya ta yi masa.
Bai taɓa furta hakan ba.
To in dai bai taɓa furta ba, ya kai ta kotu. Wannan zance a nan za mu bar shi a yi.
A nan za a bar maganar nan.
To me za mu yi a Kai me za ka yi, me zan yi?
Ga kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu mai kishin Najeriya.
To.
A yankurinsa da Alau Dam, ka san a kwanakin baya an sami iftila'i a Maiduguri.
Da na fara maganar Abba Gida Gida, ina so in yi misali da wannan maganar. Kaga ai shi bala'i ne ya ballo ruwa a dam ko?
Cinye mutane da gidaje.
Mutum ne garin Maiduguri ruwa ya barka ta ko ina, haka akai ko? Yanzu ya ware kuɗi biliyan 80.
Biliyan 80 lakadan ba ajalan ba.
Da wani abu a je a gyara. To haka Abba Gida Gida ya kamata ya yi a gwamnatinsa. A'a, ruwa ya cinye Rimin Zakara, an rusa gidaje guda 20, 30, 40. Abba ya ware kuɗi biliyan kaza, a je a gina musu gida.
Allah sarki. Wata miyar sai a makwata, Alhaji Garba.
Ka ji inda ake mulki. To amma Allah ka gyara mana wannan matsaloli na mana jihar Kano.
Amin dai, amin dai, Alhaji Garba.
Abun farin ciki ya kuma faruwa a jihar Zamfara.
Kana maganar sulhun da ya faru kenan.
Yawwa, kaga daga Jigawa, shi yasa aka ce jama'a in kun yi alkhairi ku nuna a duniya. Suna ganin abin da ya faru da Badar, shugaban ministan tsaro, da shi da gwamnansa na Jigawa wajen maslaha. Suna ganin wannan maslahar, sai gashi a wange gari yau a Zamfara su ma sun haɗu. Dan gwambo wannan ya sunansa?
Yariman Bakura.
Yawwa Kabiru, to su ma fa sun runguma juna.
Tare da tsohon gwamna Abdulaziz Yari.
Da shi da Yari sun yafe wa juna, da su da danginsu, yanzu babu gaba. Kaga yanzu dan Allah a nan da Zamfara da Jigawa, shedan fa ya fita a guje.
Wallahi.
Shedan ya fita a guje, baya garin.
Nan dai sun ansa kiran, Garba.
Sun ansa kira, shedan baya garin. Allah ya kore musu munanan shedanin su.
To a Kano turki aka yi musu kenan, Alhaji Garba.
Allah ka tabbatar da wannan sulhu. Kuma mu ai kaga za ta zo kanmu ai. Maganar da nake gaya maka, in Allah ya yarda ana kan hanya za ta zo kanmu. Wannan sulhu da aka yi jihohi guda biyu yana nuna alƙibla cewa APC ta ɗinke, APC ta ɗinke.
Tinubu yana ta gyaran ƙuri'a.
Tinubu yana ta faman samun ƙuri'a, yana ta gyaran ƙuri'a. Kuma wannan abu da ya yi yunkuri na Maiduguri, Allah ya saka masa da alkhairi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin da Alhaji Garba.
Ka san yunkurin Kashin Shatima ne ai.
To.
Ai Balaraban mataimaki kenan.
Baba Ganduje ma yana ta kai koken mutanen Maiduguri na yi.
Ai mutumin arziki ne wallahi. Allah ya saka Kashin Shatima da alkhairi.
Amin da Alhaji Garba.
Bayan wannan lamari nasa, abin da yake yunkuri na taimakon jiharsa, yanzu dai kaga an ce da shi da gwamnan nan tsintsiya madaurin ki ɗaya, sai empowerment suke ta yi. Ko wannan satin da ya wuce, shugaban jam'iyya yana bani labari na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya ce abin sha'awa Garba, gwamnan nan da shi da shugaban ƙasa mutuka raba. Ya ce duk inda wannan ya daga kafa, wannan ita zai dora a gurin.
Su a tun da aka tawo a Maiduguri haka ake tafiya.
A gabana yake, a gabana Garba, a gabana ka ba da labari, Kashin Shatima yake cewa a baiwa na miliyan 200, a baiwa na miliyan 100, a baiwa na miliyan 300. Yace ya kashe kuɗi sun haura biliyan 5 a gabana.
Na me?
A empowerment na ƙarin jari, duk wani mai ɗan kamfani, yara matasa, miliyan 150, miliyan 100, bai ba da ƙasa da miliyan 100 ba.
Mu a Kano al'amarin ya gagara.
Gwamnan nan ya so manyan injika ana ta bai mutanen Maiduguri, yanzu ba mai zaman banza. Maiduguri ta komo cikin hayyacin ta, Kabiru, sakamakon Kashin Shatima. Allah ka ji kan iyayen Kashin Shatima.
Amin dai Alhaji Garba, muna godiya.
Za mu fasa fatan alkhairi ga masu alkhairi ba. Allah ka sa Kano tafi ko ina. Allah ka sa Kano tafi ko ina. Muna nan muna addu'a, ba za mu daina ba, Kabiru. Kashin yayi shidima a Maiduguri, ka san. Sannan Kabiru, in ka kallaci yadda shi mai girma gwamna yake yin magana, ko in ce gwamnatin nan take magana, an ce wannan fili na hukumar makaranta ne, filin nan na wannan mutane ko? Amma abin mamaki sai ga jiya majalisa jiya ta yi doka, ta ce ta maiwa da wannan fili makaranta. A jiya aka yi dokar. To idan muka kallaci al'amarin, sai mu mai da shi fim ɗin nan na India na Amita Andakanu.
Ban gane ba.
Andakanu shine hukunci kafin laifi. To ai idan ka lura cewa suka yi wancan filin hukumar makaranta ce take da ruwa da tsaki, ba su suka tura a harbi mutane ba, su suka tura a rushe ba. Kuma ba a tabbatar da filin na hukumar makaranta ba ne, sai jiya aka yi doka a majalisa aka ce a miƙa wannan fili.
Wato wannan al'amarin dai akwai ɗaura koyi a cikinsa.
To ni ba taɓa ganin Andakanu a ƙasar Hausa ba sai a wannan gwamnati mai albarka. Wannan rudin ne na ga yayi yawa, Kabiru, ina tausaya, kuma ni ina daɗa roƙo kamar yadda na faɗa, a je gaba a dawo baya da magana, ba shugabanci ake so ya dinga irin wannan maganar ba.
To baka san an ce idan tururuwa ta zo tashi me take yi ba?
Eh, fuka fuki take.